Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdausi Yusuf Sharif. A cikin labaran za ku ji cewa an ƙara azama fiye da yadda aka saba wajen yaƙi da sauyin yanayi a faɗin duniya. Al'ummar yankin Bauchi sun razana da baƙon jirgin sama da ke musu shawagi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙara naira tiriliyan 2 da miliyan 557 a kasafin kuɗi don biyan tallafin man fetur a ƙasar nan. Idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa ƙasar Amurka ta ba da gudunmuwar allurai miliyan 5 na rigakafin J&J ga Afirka. To madalla, a yau muna 11 ga watan Rajab 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga watan Fabrairun shekarar 2022 miladiyan Annabi Isa. Ga labaran duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an mai da hankali karo na farko a tarihi wajen yaƙi da matsalar sauyin yanayi a daidai lokacin da ƙasashen duniya kimanin 200 suka gudanar da taro tare da amincewa da wani rahoton ƙwararru domin magance matsalar. Shugaban Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da matsalar sauyin yanayi, Chai Hoesung Lee, ya ce ba a taɓa ganin jajircewa makamanciyar ta baya-bayan nan ba wajen yaƙi da ɗumamar yanayi da ake fuskanta. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar wasu tarin matsaloli masu nasaba da sauyin yanayi, kamar ɓacewar wasu nau'ukan halittu daga doron ƙasa da lalacewar zamantakewa tsakanin tsirrai da muhalli da tsanantar cututtuka da sauransu. A yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Belgium don halartar taron haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar haɗin kan Afirka ta African Union da takwararta ta Tarayyar Turai. Taron, wanda zai gudana a birnin Brussels daga ranar 17 zuwa ranar 18 na Fabrairun shekarar nan, inda shugabannin nahiyoyi biyu za su tattauna matsalolin da ke faruwa a yankunansu. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ta ce ana sa ran Buhari zai koma gida a ranar Asabar mai zuwa. Ta ƙara da cewa shugaba Buhari zai yi amfani da damar wajen tattauna sauran al'amuran da wasu ƙasashe. Abubuwan da shugabannin za su tattauna sun haɗa da batun ilimi da sauyin yanayi da makamashi da zaman lafiya da harkokin mulki da harkokin tattalin arziki. A wani labarin kuma, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa wa majalisun dokokin ƙasar buƙatar gyaran dokar kasafin kuɗin shekarar 2022 a yau. Buƙatar neman gyaran ta biyo bayan dakatar da dokar man fetur wadda ta tanadi a soke biyan tallafin man fetur ɗin da kuma mayar da harkar mai ta 'yan kasuwa zalla. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da shugaban ya rubuta wa 'yan majalisar, wadda kuma shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawal da kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila suka karanta a zaurukan majalisun. Gwamnati na neman majalisar ta amince da ƙarin fiye da naira tiriliyan 2.5 don biyan kuɗin tallafin mai daga Yuli zuwa Disamban shekarar 2022. An fara nuna fargaban cewa mai yiwuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai sa hannu kan dokan ƙudurin dokar zaɓe da aka yi wa garambawul ba a shekarar 2021, duk da kwaskwarimar da majalisun tarayya suka sake yi mata. Ƙasa da mako 2 kacal ya rage wa shugaban ƙasar, bayan tun farkon ƙudurin dokar ya shafi wata ɗaya a hannunsa ba tare da yin hakan ba, saboda batun zaɓen fitar da gwani. Wasu dai na fargaban cewa zaɓen shekarar 2023 na iya zama ɗaya daga cikin mafiya rashin inganci a tarihin Najeriya, matuƙar aikin gyaran dokokin zaɓen da aka shafe tsawon lokaci ana yi ya tashi a banza. Ƙudurin dokar zaɓen da aka yi wa garambawul ta shekarar 2021, wadda kuma aka aika wa shugaba Buhari tun a ranar 31 ga watan Janairun da ta gabata, ta cika kwana 15 kenan a yau Talata.
15 ga watan Fabrairun shekarar 2022 a fadar shugaban ƙasar. Kar dai ku manta, kuna kallon labaran duniyan ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Demokradiyya TV. Har ila yau za ku iya kallon mu a shafinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyyatv.com.ng. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Hukumar kula da lafiya matakin farko ta ƙasa NPHCDA ta bayyana rashin kyawun ababen more rayuwa da rashin aikin yi a matsayin cikas ga ayyukan cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Babban darakta na hukumar, Dr. Faisal Shu'aibu ne ya bayyana haka ta hanyar sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tare da haɗin gwiwar ci gaba. Fiye da kashi 70 cikin 100 na cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko a Najeriya ba su da dukkan yabo da ya kamata daga ma'aikatar lafiyar ƙasar nan. Sama da kashi 70 cikin 100 na cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko a Najeriya har yanzu ba su da ingantattun ababen more rayuwa, ingantattun kayayyakin aiki, ingantattun magunguna da kuma ingantattun aikin da za su gudanar da cibiyoyinsu. Rahotanni sun bayyana cewa al'ummar garuruwan da ke kewaye da dajin Lame Burra sun yi shelar ganin yadda wani jirgi mai saukan angulu da ba a san asalinsa ba ke yawaita shiga yankin nasu ba zato ba tsammani. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad shi ma ya ja hankalin hukumomin tsaron Najeriya game da wannan batu. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken a yau Talata ya ce Amurka ta ba da gudunmuwar ƙarin allurai miliyan 5 na rigakafin Johnson & Johnson don sabon coronavirus ga Afirka. Blinken a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin ya ce za a raba alluran rigakafin ga ƙasashe a faɗin nahiyar bayan ganawar da aka yi da abokan hulɗar ƙasashen duniya don ƙarfafa haɗin gwiwa don yaƙar cutar. Har ila yau ya ce gwamnatin ƙasar ta Amurka tana ba da gudunmuwa kai tsaye na allurar rigakafin COVID-19 na Johnson & Johnson ga ƙungiyar allurar rigakafi ta Afirka, da sanya allurar rigakafin cutar da rarraba ƙungiyoyin tarayyar Afirka. A ƙarshe ya ƙara da cewa ƙasar Amurka ta ba da gudunmuwa fiye da allurai miliyan 155 na rigakafin COVID-19. Da hakan ne muka kawo ƙarshen labarin. A madadin shugaban talabijin Demokuraɗiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad, ni Firdausu Yusuf Sharif ke cewa mu huta lafiya.